Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Tasu'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Muna godiya ga masoyan Autar Suya YouTube channel. Muna ƙara jawo hankalinku da waɗanda ba su yi subscribing ba, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Muna muku kuma fatan alkhairi da fatan Allah ya tsare mu da wannan mummunar cuta wadda ta zama gama gari duniya take damun mutane, amin. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Colonel Marwan ya ɗauki matarsa Marwa, inda suka tafi sabon gidan da ya gina mata. Wanda a wannan daren ranar sun more ma junansu yayin da suka caja junansu sai da suka kai ƙarshe. Sannan ya janyo ta ya ƙara shigarta. Wahala da gajiya ta sa bacci ya zubo ya ɗauke ta, ya zuba wa fuskar ta ido. Yana jin ƙaunarta tana ƙara mamayar zuciyarsa, matarsa, ƙanwarsa, bebinsa Zara. Sanyin ni'ima yake ji yana sauka a zuciyarsa. Ya ƙara ƙanƙame ta ya ce, "Allah na gode maka da ka dawo min da ƙanwata a lokacin da ban yi zato ba. Allah ka bani ikon faranta wa zuciyarta, amin." Da asuba bayan ya je masallaci ya dawo, ya sake magiya gare ta domin yana so ya ƙara amfani da ita. Da ƙyar ya ƙyale ta bayan sai da suka gamsu sosai. Ita ma ya gamsar da ita, suka yi wanka suka ƙara kwanciya, bacci ya ɗauke su. Ita dai kusan baccin wahala ta tana maƙale a jikinsa, ya ƙi sakinta, sai da ƙyar ta samu ta ƙwace. Ta yi wanka ta shirya ta sauka ƙasa gurin Baba Zulai, suna zaune ita da Ma'azzam a falon. Sun gama aikinsu tsaf, ta zauna suka gaisa, sannan ta ɗauki yaron da yake miƙo mata hannu, ta yi murmushi tare da fito da boobs ta sa masa a bakinsa. Ya kama da sauri yana wani limshe ido sosai, zafi take ji saboda boobs ɗin ya shawo gurin oga kwata-kwata jiya. Sai da ta tabbatar ya ƙoshi sannan ta miƙe ta nufi dining ɗin saboda yunwa take ji sosai. Ta haɗa tea ta sha, ji ta yi an rungumo ta ta baya, ta ɗago a hankali suka haɗa ido, ya yi mata murmushi tare da sauke mata kiss a goshinta, ta ce, "Ina kwana?" Lakace mata hanci yayi ya ce, "Ni duk neman da na yi ban gan shi ba, sai dai na koma neman sa." Kallonsa ta yi da sauri ya ɗaga mata gira ya zauna ya fara haɗa break ɗin ya fara karyawa. Wayarsa ta yi ƙara, ya ɗauko ta a aljihunsa ya duba ya ga Sweet, sunan da ya yi saving number da ita kenan. Kallon Marwa ya yi wacce hankalinta ke kan ɗanta tana masa wasa, ya danna reject ya miƙe ya ce, "Zan fita, ki kula min da kanki da my son." Fatan alkhairi ta yi masa ya fita, ita kuma ta koma falo suka ci gaba da hirarsu ita da Baba Zulai suna ta dariyarsu. Sai yamma suka shiga kicin suka shirya girki lafiyayye, suna gamawa ta bawa Baba Zulai Mu'azzam, ta ce ta yi masa wanka, ita ma ta shiga ta yi wanka ta shirya cin wasu riga da wando sun karɓi jikinta sosai. Ta yi kyau matuƙa, ta haɗa sumarta ta ɗaure daban da tana fesa turare ya shigo ya ja ya tsaya jikin ƙofar cikin tsananin shauƙin matarsa ya ƙaraso a hankali ya rungume ta ta baya. Yana sunsunar ƙamshin jikinta yana jin wani daɗi yana ratsa shi. Numfashi ya sauke ya ce, "Ba ta taɓa yi min daɗi idan bana tare da ke." Haka Colonel Marwan ke gaya mata, "Ba ta taɓa yi min daɗi idan bana tare da ke." Ɗagowa ta a kasalance ta ce masa, "Me?" Juyo da ita ya ɗago fuskar ta ya zuba idonsa cikin nata ya ce, "Rayuwata." Murmushi ta ta fara ƙoƙarin zame jikinta daga nasa, ya matse waist ɗinta sosai ya ja ta ya haɗa ta da wardrobe, ya sanya hannunsa ya zuge zip ɗin wandonsa, ya zara belt ɗin ya fito da joystick ɗinsa ya soka mata a saman cibiyarta. Ya ja numfashi ya ce, "Tun ɗazu take kiran sunanki, da farko ban gane me take cewa ba, sai daga baya na fahimci ashe Zara take ta kira baby, tana neman agajin baby." Ƙasa ta da kanta ta zuba wa penis ɗin tasa ido, jijiyoyin jikinta duk sun miƙe, ta yi wani samɓal da ita sai huci take. Janyewa ta da sauri tana ƙoƙarin ficewa, ya sake riƙo ta yana girgiza mata kai. Numfashinsa yana wani sarƙewa, ya haɗa bakinsa da nata ya fara kissing ɗinta. Haka Marwa ta ke ta faman ture sa tare da zummar guduwa, amma ya ƙi sakinta, sai ma ƙara shigewa jikinta da yake yana goga mata manhood ɗinsa da take ta ɗigar da ruwa. Allah ya sani tsoronsa take ji sosai saboda jiya da dare zuwa yau da asuba ta ji a jikinta watanni da ta ɗauka bai gurgure ta ba.
Da sangarce ta fara mantawa da waye mijinta. Saukar hannunsa a saman bum-bum ɗinta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ta sauke numfashi tana juyowa. Hakanan dai ta san bata da wani fita, lokaci ɗaya ta sake masa jikinta don a zauna lafiya. Haka ya ta amfani da ita har ya kai ga lokacin da ya release ɗin, ya ƙanƙame ta yana mayar da numfashi yana sucking boobs ɗinta. Sun ya jima a kwance, ta miƙe da ƙyar ta nufi bathroom ta haɗa ruwan zafi. Ta shiga ta zauna ta gasa jikinta ta yi wanka ta fito yana bacci, don haka ta fara shiryawa. Kamin ta gama shi ma ya tashi ya yi wankan. Ya zo suka ƙarasa shiryawa tare suka fita da zimmar yin dinner, amma mai wayarsa ce ta yi ringing bugun da ya yi daidai da bugawar zuciyarsa. Dukansu da sauri ta ce, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Kallanta ya yi da sauri yana ƙara wayar a kunnensa, jikinsa har rawa yake, ya ce, "Sweet." Shiru ta ratsa kana ya sake cewa, "Okay, gani nan, to zan taho da shi." Kashe wayar ya juya ya dubi Marwa. Yana sai mata magana amma ya kasa, juyawa ya zai bar dining ɗin. Ta ce, "Everlasting, baka ci abinci ba fa." Juyowa ya kalle ta, dukkan wani annuri da suka sako da shi ya ɗauke, ya ce, "Yana ya ƙoshi, ki kula da kanki, sai da safe." Mamaki ne ya cika ta, ta bisa da kallo har ya fice, bata iya ce masa ƙala ba. Ajiyar zuciya ta yi ta nufi ɗakin Baba Zulai ta ce, "Baba, ku fito falo ya fita fa." Haka nan ta gaya ma Baba Zulai a nan gurin kuma koma ta yi ta zauna a falon tana kallon TV. Wani gefe na zuciyarta tana tunanin komai ta yi masa da ya sanya hasken fuskarsa ɗaukewa lokaci ɗaya. Da wannan tunanin Baba Zulai ta fito ta ishe ta zaune da remote a hannunta. Sun jima a zaune suna hira kamin Marwa ta duba agogo ta ga 10 har da 40 ta miƙe. A kasalance ta ɗauki ɗanta ta ce, "Ki je ki kwanta Baba, zan kwana da shi. Allah ya bamu alkhairi." Shigewa ta yi ta kwanta ta rungume ɗanta a jikinta, da haka har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da ta tashi ta yi ayyukanta ta gyaro musu saman suka ci gaba da harkokinsu da Baba Zulai. Tun wayewar garin take sanya ran shigowarsa gidan, amma shiru har yamma, kai har dare bata ƙara tsinke da al'amarinsa ba. Sai wajen 10 ta je kwanciya ta ɗauki wayarta ta kira shi, ya fi sau 10 bai ɗaga ta ba. Ƙarshe ma aka ce mata a kashe wayar take. Tun daga wannan lokacin ya zame mata aiki, kullum sai ta kira wayarsa amma ba zai ɗaga ba. Ƙarshe ma ya yi rejecting. Wannan abu yana cin zuciyarta. Haka dai ta rinka daurewa tana yi wa Baba Zulai ƙarya baya gari ne. Satin ta ɗaya da dawowa gidan, Ummu da Abu suka zo da Abuha mahaifinta. Kallon kallo suka rinka yi saboda tsananin kamarta da shi har ta ɓaci, hatta fatar ta irin tashi ce. Bata san sanda ta yi wani tsalle ta rungume mahaifin nata ba, ta saki kuka tana ƙara shigewa jikinsa, shi ma matse ta yayi yana Larabci yana godiya ga Allah. Ai babu wani batun DNA, kawai wannan zaransa ce, saboda tsananin kamarta da shi kawai ta isa ta sa a gasgata hakan. Sun jima da rungume da junansu suna kukan farin ciki kamin daga bisani suka saki juna. Ummu ta ce, "Ina mijin naki?" Ɗagowa ta da sauri cikin in'ina ta ce, "Am, ya fita, bai jima da fita ba, bari na kira shi." Tana faɗin haka ta miƙe ta nufi saman da saurinta ta ɗauki wayarta ta kira shi. Abin mamaki da al'ajabi, bugu ɗaya sai ya ɗauka, bai ce mata komai ba sai ita ce cike da zumuɗi ta ce, "Everlasting, abuna ya zo, ka zo ku gaisa kaji." Murmushi ya ce, "Ke ma kin ce wani abu, ubanki kika ce ba ubana ba, sabida haka bani da lokacin zuwa na gaisa da shi." Ƙit ya yanke wayarsa ta saki baki cike da mamaki. Anya kuwa Marwan mutum ne? Kasa miƙewa ce saboda shigar da maganar ta yi mata. To ko zuwan baban nata bai yi masa daɗi ba ne? Ta tambayi kanta tare da sharcewa hawayenta daidai lokacin da Ummu ta turo ƙofar ta shigo ɗakin. Ta miƙe da sauri tana goge fuskarta ta fara tattara kayan Mu'azzam da Baba Zule ta yi masa wanki. Riƙo ta Ummu ta da sauri ta ce, "Kwanan Bunayya nawa rabansa da zuwa inda kuke?" Ɗagowa ce tana ƙoƙarin haɗiye kukanta ta ce, "Kullum yana zuwa, bai jima da fita ba. Yanzu ma da na kira sa ce min ya je wani aiki, sai ya dawo dare zai zo." Murmushin takaici Ummu ta yi saboda tana da masaniyar kwanakin da ya rabansa daga gidan. Ta samu labari a gurin Baba Zule, amma ba ta son cika bincike tunda mace da mijinta ta ɓoye laifi abinta kai idan ka zaƙe sai kai laifi. Kama hannunta ce ta ce, "Okay, mu je ku yi sallama, za su tafi, jini yake son tafiya, ki yi ƙoƙarin gobe ki zo ki yi ni ku ɗan yi hira kin ji. Allah ya miki albarka." Amsawa ta yi da amin suka dawo falon.
Ta zauna kusa da mahaifin nata, ƙaunarsa tana ratsa ta, tana jin wani sanyi a zuciyarta. Ashe dama haka ‘ya'ya suke ji game da iyayensu, ashe shi ma sun yi kewarta. Hawaye ne suka ƙara zubo mata, maganganun Colonel Marwan suna dawo mata. "Ubanki kika ce, ba ubana ba." Hawayen da take haɗiyewa ya zubo mata, ta yi saurin ƙasa da kanta. Daga Ummu har Abu sun fahimci akwai damuwa a tattare da ita. Miƙewa suka yi suka yi mata sallama tare da alƙawarin za ta zo goben. Ta yi tunanin zai shigo da daddaren, amma ga mamakinta sai ta ji shi shiru, bai shigo ba. Har suka rufe ƙofarsu suka kwanta. Ranar ta yi kuka da ta daɗe ba ta yi ba, a jiri da yake damunta ta miƙe, haka dai ta rinƙa daurewa. Cikin daren ya kira ta, agogo ta duba ta ga 12:30 am. Ta ɗaga ta ƙara a kunnenta, ta yi masa sallama, bai amsa ba. Sai cewa ya da ita, "Kin haɗa ni da iyayena kin ji daɗi, to bari ki ji na faɗa miki, ba wai iyayena suke auren ki ba, ni ne nake auren ki. Sanda ma na je na ɗauko ki a wannan gidan da kika rayu, na taimake ki, na aure ki, iyayena ma ba su san da ke ba. Saboda haka ki nutsu ki gane kanki, wallahi ba zan ɗauki iskanci kai ƙarata gurin iyayena ba. Ki dawo cikin nutsuwarki. Auren ki ɗin banza da wofi, uwar me nake ƙaruwa da ita a aurenki?" Kashe wayar yayi, ta ajiye wayar cikin sanyin jiki ta ce, "Wai ni meye yake faruwa da ni? Me na yi?" Amsa waye ya faɗa masa? Ni wani mutum na faɗawa? A wannan daren dai bata iya rintsawa ba. Da safe da ta tashi ma da ciwon kai ta tashi, saboda haka bata ko sauko daga saman ba. Ta sake janyo bargo ta rufe. Wajen 10 ya zo gidan, ɗansa ya ɗauka a falo yana ta wasansa, ya cilla shi sama ya cafe yana dariya. Shi ma yana dariya suka haura saman, ya murɗa ɗakin nata ya shiga ya tsaya a kanta tana kwance ƙudundune saman gadon, bacci ya fara ɗaukar ta saboda zazzaɓin da ta kwana da shi. Zama ya yi a kan stool ɗin mirror ɗin, ya sauke yaron, ya je ya haura samanta ya buɗe fuskarta. Ta buɗe idonta a hankali ta kamo shi, jikinta da zafi zau, ta ce, "Ka ƙyale ni Junior, kaji? Kwanta kai bacci." Saukar muryar ta ya ji har tsakiyar kwanyarsa, ya ce, "Ki tashi ki sa kayanki mu je ku yi sallama da Abuha, gobe zai tafi." Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne Wace Ce Ni, wallafar Fauziya Taso Umar, wanda muke jin wainar da ake toya tsakanin Colonel Marwan da Marwa. Shin wai me ke faruwa ne? Ga dai Colonel ya ga bebi zaransa, amma kuma kiran da matarsa ta masa ya ƙara burkicewa, ya canza. Me ke faruwa? Shin kuma me zai faru? Ku biyo mu a cikin episode ɗin da zai gabata. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu.